Original ne ce. To.
Kai, ka san ko ni wace ce?
Na shina man, mace ce ke mai rauni, mai yawan tsokana, wacce ba za ta iya mun komai ba.
Kai ƙaramin kwaro, ka yi kaɗan. Ni ce Ikilima, kuma babu wani wanda ya isa ya taka ne kwana lafiya. Ka duba ka gani, nan duk eka ta ce, kuma ina da yawan yara. Yanzu baka ji tsoro ba?
Shi ya fi sauƙi a gare ni. Yawan mutanenki ba zai bani tsoro ba. Sannan ne ma zan nuna jarumtakata. Su fito, ni kuma in bubbuge su.
Lallai jarumtakarka ta burge ni. Ko da ma ba za ka iya da su ba, ka burge ni. Hakan kuma sai ya sa na ji ina son ka.
Ni kuma ba na son ki.
Ina son ka.
Ba na son ki.
Ina son ka.
Ba na son ki.
Wai ni wane ne wancan? Wane ne shi? Oho mini fa kika ce. Oho miki wa.
Na ce ka dinga zuwa gidanmu, zuciyata tana buƙatan haka. To amma idan ka amsa, sai ka ƙi zuwa, me yasa ne?
Gaskiya tsoro ne yake hana ni zuwa gidanku. Dan daga ranar da mahaifinki ya san ina soyayya da ke, to ni ma ta ƙare.
Ashe kai ba masoyin gaskiya ba ne. Ni zan iya rasa rayuwata akan soyayyarka. To amma me yasa kai ba za ka iya rasa rayuwanka akan soyayyata ba?
Zan iya mutuwa saboda ki. To amma daga ranar da na mutu saboda ke, ke za ki ci gaba soyayya da wani ne.
Na yi maka alƙawari zan cika raina da kai, kuma zuciyata za ta zama cunkus da soyayyarka. Ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da kai ba. Yanayin tausayi da yanayin jin ƙai shi ya dace a gun mace, ba wani jijji da kai ba.
Ke dakata, an gaya miki kowace mace ce take da rauni? In za a tara maza 100, da kyar za a sami irin halina. Mahaukaciyar banza, ke kin isa ki buɗe baki ki ce mu?
Mazan ma masu hali irin naki ya suka ƙare, bare ke da kike mace.
Ke? Ki kiyaye ni, ba dan ke kan ƴar uwata ba ne da na kashe ki. Jibe ki dan Allah.
Kika mare ni?
Jibe ki.
Kika mare ni?
An mare ki ko za ki rama ne?
Kika mare ni?
Za ki rama? Za ki rama ne?
Za ki gani.
Shashashar banza, shashashar ruwa.
Ka ci ubanka.
Kai, da wa kake? An gaya maka Musa anninka ne? Ko mu daidai tsaranka ne? Gemu.
Au. Ku ɗauka ni yaro ne. Ai ba yaro ba ne ba ne. A wannan kayana ne kawai. Duk ku zai ma haka aura muku, ai idan iya zama da ku. Wucewa za mu yi mu tafi da kuma, da kuma zan tafi ma. Kai, kai, kai.
Ku sani cewa duk wanda ya nemi Ikilima da aure, to zan iya bashi ita, saboda ita irin zuciya ta ce da ita, saboda halinta da halina iri ɗaya ne. Amma duk wanda ya ce zai auri Na'ima, wadda zuciyarta irin ta mahaifiyarta ce, sanyayyen zuciya ce da ita, to hakika zan hallaka shi. Yaro, tambayar ka nake yi, kana son Na'ima ko kuwa?
Ina son ta, baba.
Na'ima, kina son sa? Kana son?
Ina son ta, baba.
Na'ima, kina son sa? Kina son Na'ima?
Ba na son ta, baba.
Na'ima fa?
Na'ima, ya Allah ki ce mai ke so na.
Dan farka. Wa ga ma lahira da gumi? Matsiyaci. Aiki na saka. Ba neman shawarar ka nake ba. Aiki muka saka. Zan iya bar wa namiji wata, ba zan iya bar mar dukiyata ba. Domin kuwa tun ina yaro mahaifina ya rasu, ina gani na bar uwata ta auri wani wanda shine ya sa ni a cikin wannan sana'a. Sai dai kash kai cona ban bi masa ba da ya bani cewa a wannan sana'a ba a ba da bashi, gashi ina bayarwa. Don haka gobe da safe ku yi asubanci, ku je Ibrahim ko ya ba da kuɗi ko kuma ku zo mun da ransa. Kun fahimta? To kuma me kuke jira? Ku tafi mana, kada wanda ya bacci. Ku je ku yi asubanci, kada wanda ya bacci.
Yawwa, da Allah oga ne turo mu, ka ba mu kuɗin nan. Eh, ba mu kuɗi mana, Ibrahim, ya ne?
Wani kuɗi ne oga, ya ne?
A dakata, ba mu tsaya mana. Kuma sai a zo min da wannan abun haka.
Ai wannan.
A to haka kace, to shikenan.
Ka leƙa ka ɗan karɓo kuɗin. Je ka shiga nan karɓa. Karɓa man. Zo ga wata nan, ajiye kayan anan ka shiga ka karɓa.
Je ka ɗau kuɗi.
Ga kuɗi. Shiga.
Je ka ɗauko.
Eh. Ka ɗauki kuɗin suna nan. Ka zo ka shiga.
Ina kuɗin suke ne? Ina kuɗin suke? Kuɗin suke.
Ya dake ku. Ɗaya, biyu, uku, ya dake ku. Ku zo ku gaya mun ya dake ku, ba wai kun dake shi ba. Mutum uku. Zamani ya lalace. Mutum ya sha dauri, ya sha tsimi, laya, guru, kambu. Ma kun zo kuna cewa ya dake ku. Kin banza, aikin wofi. Ibrahim, ka yi kuskure tun da ka daka mun yara. A ni ban san wani akasi ba. Ka daka mun yara, ka daka mun yara, ka ce wani akasi. To wallahi ka yi babban kuskure. Sai mun sa kafar wando ɗaya da kai. Eh, za ka zo? To ka zo.
Mai gida, lalle wannan mara kunya ne da kan zama zai zo.
Ai dole ku ne. Eh, ya kana nan wajen wani dan iska zai zo yana mana wannan abun.
Zan gyara.
Eh mana.
Suna da ƙwarin suma sosai kenan.
So a sosai ma.
Akwai kayan Kayan aiki kai.
Sosai ma akwai kaya.
Yawa, abin da nake so kenan. Saboda kuma ka san shi a wannan lokaci ina san yanda mutum ya ke tafi da kasuwanci kuma ya zama kuna da shi haka.
A ba matsala ba, an gama.
Kai ma kuma ka
A dole ai.
Ka ce dai kuma.
A ba matsala. Ba matsala, ba matsala.
Abin da ake so kenan.
Mu da abin da zai ba mu matsala ai ba ma son shi. Yanzu zai mu kau da shi.
Haka nake so.
Shaf shaf, ba na jira ni.
Dole ne.
Dole ne ka gama sai faɗi.
Dole.
Waye ka gani a cikin ku ya ga zaki yana cikin fushi a jeji lokacin da aka taba masa iyali? To ni ne zaki, ni ne zaki, ni ne zaki. Kuma Ibrahim ya zo a nan wajen ya zo, to zan hallaka shi.
Baba, kar ka samu damuwa. Yana zuwa ne zan karasa shi. Ai wannan ɗan ƙaramin aiki ne. Kaka da.
Allah ya miki albarka. Na gode da abin da kika yi. Don haka newa Ibrahim alkawari cewa idan ya zo nan zai san ya taɓa wanda ya fi shi galihu a doron ƙasan nan. Don haka yana zuwa ina so in ga kin ɗauke masa rai. Don haka yana zuwa ina so ki aiwatar da abin da kika yi niyya.
Assalamu alaikum.
Kai?
Ke? Dama nan garin kike?
Ya haka? Ikilima?
Baba, daman shine wannan gayan da kake jira ya zo?
Shine.
Baba, shine fa gayan da na taɓa baka labari mun haɗu da shi a bakin ruwa. Sai wani abu ya faru daga wajen na ji ina son shi.
Wato faɗuwa ta zo daidai da zama. Ibrahim, ka ci mun kuɗi, kuma kuɗin nan masu yawa ne, kuma na san daɗinsu. Kuma ka daki yara na ma ba yaro ɗaya ba kawai da suka je karɓo kuɗi, ko ba haka ba? To duk ɗaya daga cikin abubuwan da kai min na hallakawa ne, amma saboda san da Ikilima take ma na ƙyale ka, saboda duk abin da take so ina son sa. Saboda haka yanzu Ikilima ta samu mijin aure.
Gaskiya baba, ni ba na son ta.
Me? Eh?
Ibrahim, zan baka lokaci, zan baka mintuna kafin ka fita daga ƙauyen nan, ka tabbatar ka yanke cewa za ka dawo ka ce kana son Ikilima. Idan ba haka ba, zan tura a bika duk abin da ya same ku kwaso. Tafi ku bani waje.
Oga, wai mun zo biyan bashi an daɗa biyo mu bashi.
Kuna ji? Kun ga wancan guntun ku hada da shi fa. Dan na ji yana so wasu maganganu, na ga kamar kansa yana fuska.
An gama.
Kar ku bar kowa daga cikin su idan dai bai furta yana son ta ba. Yanzu abin da za a yi, Ikilima, ki zauna. Karki mun kuka, karki sa in jan hallaka wani a banza a wofi. Ba mun lokaci. Idan lokacin ya cika, wannan karan ba kamar wancan ba ne da aka tura mutum uku. Kuna ji ko? Wannan karan rundunar ku ce gaba ɗaya za ku tafi. Idan ya nuna baya santa, ina son kawarsa. Ibrahim, dama ne ma alƙawari cewa za a riƙe mun agogo a duba. Gashi nan tun rana ake farautar ka, zuwa yanzu dare yayi an kawo mun kai. To da ko da zuwa asuba ne, dole sai an kama ka, ba za ka iya fita daga jejin nan ba, domin na daure dajin. Don haka da ba don san da Ikilima take ma ba, na rantse da sai na kashe ka.
Gaskiya baba, da aura min Ikilima wannan ka kashe.
Ai kuwa tun da aka kawo mun kai nan, sai ka aure. Ka san mace ake wa auren dole, to amma yau zan ma auren dole. Rambo.
Gida?
A taho da liman ya zo ya ɗaura musu aure.
Shikenan, shikenan, an ɗaura aure kawai, Rambo.
Aure ya ɗauru.
Yawwa, saboda haka Rambo, kai shaida ne.
Na shaida.
Miyagu.
Allah ya taimake ka.
Kai ma shaida ne.
Ya wuce wai.
Wurjan jan, kai ma shaida ne.
Wannan haka yake.
Ni ɗin ma shaida ne. Ke ma na ima shaida ce. An ɗaura aure ya ɗauri ram. Saboda haka magana ta ƙare.
Gaskiya ne, dole na shaida.
To yanzu baba, misali Ikilima tana da shaidu, amma ni ina na shaidun baba?
Ai shaidun Ikilima shaidunka ne, kuma liman da ya karɓan ma aure shi ma shaida ka ne, babban limamin mu ne da wannan ƙauye. Kai dai abin da zan gaya ma shine, tunda Allah ya kaddara ma auren Ikilima, ka bi ta sau da kafa, duk abin da take so ka yi.
Allah kai da abin kai Ibrahim. Ni ma shaida ce.
Yanzu abin da zan ce, akwai ɗakin ku yana nan a cikin gida. Ga ni imanan na gaya mata dama tuntuni. Wayannan kuma an soja su je, ku je ku yi mara sayan bai. Ku je ku raka.
Za ka tashi ko
A raka ango. Ku kama ango ku raka shi.
Ango ne fa.
Ku raka shi a hankali.
Ah, ai ango ne ai.
In ya ki ku tura shi,
Bacci na gaina.
Amarya.
Allahu akbar. Bismillah. Alhamdulillah. Allahu akbar. Bismillah. Allahu akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allahumma salli wa sallam ala ayni rahmat rabbaniyya wa ya wa tahqiqat al-hayat كل الأخوان المذكورين. Ubangiji Allah, ka fita ni daga garin nan lafiya, ya Ubangiji, ya Allah. Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, ka fidda ni daga garin nan lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Duk wani wanda yake bala'i shi ma Allah ya fitar da shi lafiya.
Ga kaya nan na aika an siyo mini na baka ka saka shi. Saboda gaskiya kayan jikinka yayi datti, ya ci a ce ka canja su.
Ikilima, Ikilima, tun jiya kayan nan kika kawo min in sa, ni kuma na ce miki ba zan sa ba, to saboda haka ba zan sa ba, ba zan sa ba. Kawai ki rabu da ni da wari na.
Kayan jikinka to ai yayi datti. Tun fa da ka zo shi kake ta maimaita su.
To garin nan kafin na shigo shi sai da ne butu-butu. Ki banni da wari na yafi mun, tunda na ce ba zan wanka ba, ba zan wanka ba kawai.
To, ni dai ga kayan nan, duk yanda ka ga dama ka yi da su.
Ki daina ma ajiye min su anan, ni ba sawa zan yi ba gaskiya. Aba. Na wani irin aure ne wai? Ƙarfi suna gadin mutum. Wai, wai. Kai, wai, amma fa na yi warin fa, billahi lazi na yi wari. Ai kawai yanzu in ninke in yi wankan, in ya so sai in ci gaba da burina. Kawai shine mafi alkhairi. Wanda na tashi na je ne wanka. In ya so kuma sai na ga me ya kamata a yi nan gaba. Amma ba zan fasa burin ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba zan fasa ba. Ina kice?
In na ce zan iya taimakon ka, za ka yarda?
Ikilima, ba wani taimako da zaki mun. Ki harkar gaban ki, ki banni ne harkar gabana. Kawai an zo an ajiye ni a cikin gida an sa ƙarti suna gadi na. Menene amfanin irin wannan auren, Ikilima?
Na san babu abin da ka tsana a yanzu kamata sa'in da ni kuma babu abin da nake so kaman ka. Amma ni a tsarina zan faranta wa wanda nake so, ko da ni zan ɓata wa kaina. Don haka ka yi amfani da wannan daman da zan baka. Za ka iya gujewa baba ka je ka auri wacce kake so.
Da gaske ke, Ikilima?
Da gaske nake, zan bar ka je ka auri wacce kake so. Amma lallai fa ka sani, bayan ka tafi ciwon son ka ne zai kashe.